للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, ya yi daidai da 1 ga watan April shekara ta 2024 miladiya. Za mu ci gaba insha Allahu da karatun Alkur'ani mai girma, Suratul Ma'ida. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنين ذوا عدل منكم، حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu hina alwasiya, a shaidan da ke tsakaninku idan rasuwa ta zo wa ɗayanku a lokacin da zai yi wasiya, ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, mutane biyu adilai daga cikinku ko wasu waɗanda ba ku ba, idan ya zama kun yi tafiya a bayan ƙasa sai mutuwa ta riske ku, tahbisunahuma min ba'di salati fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan qalila, za ku tsayar da su bayan sallah su yi rantsuwa idan kun yi kokonto a cikin lamarinsu, la nashtari bihi thamanan, afwan, walau kana za qurba, za su yi rantsuwa ba za mu sai da wannan rantsuwan da za mu yi, ba za mu sai abin duniya ba, ko da kuwa akan wani makusancinmu ne. Fa yuqsimani billahi la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba.
ولا نكتم شهادة الله ولا نكتم.
Wala naktumu shahadata Allah inna idan lamina al-athimin, kuma ba za mu koyi shaidar Allah subhanahu wa ta'ala ba, idan muka yi haka mun zama masu saban Allah subhanahu wa ta'ala. Ya marhaban. Wannan ayar, marhaban akramakumullah, tana da tarihi, tana da kissa. Ayoyin guda biyu ne, wato ga suna a haɗa: ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut hina alwasiyyati ithnani zawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'di salati fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba wa la naktumu shahadata allahi inna idhan lamina al-athimin, fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithman fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhim al-awlayani فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الآثمين. Ayoyi ne suna da tarihi, kuma kusan malamai sun yi ijma'i akan tarihin nasu.
Tamimu Dari, Allah ya ƙara masa yarda, da shi da ɗan uwansa Adi ibn Badda sun kasance kafin musulunci, shi Tamimu Dari kafin ya musulunta, suna kasuwanci tsakanin Sham da Makka da Madina. To, sai tafiyar fatauci na kasuwanci ta haɗa su da wani musulmi da ake ce ma Budail ibn Mariya ko Budail ibn Abi Maryam, wanda yake maula ne na su Amr ibn al-As, Allah ya ƙara masa yarda. To, bayan sun yi tafiya suna can, sai rasuwa ya zoma Budai. Budai sai ya rubuta wasiya. Ba da kowa mutumin Madina da zai ba saƙo sai waɗannan mutane guda biyu Kirista. Saboda haka da ya rubuta wasiya, sai ya rubuta duk abubuwan da ke ciki, amma sai ya ɓoye takaddan. Wato sai rubuta wasiya ya baiwa waɗannan mutanen guda biyu cewa in sun je su kai wa ‘'yan uwansa, amma sai ya rubuta content ɗin da ke cikin jakarsa gaba ɗaya, a watan kayansa, sai ya ɓoye a cikin kayan, ba san ya rubuta abin da kayan suka ƙunsa ba. To, su kuma a ciki akwai wani tasa na azurfa mai tsada ƙwarai, na mai tsada dai, mai daraja. Saboda haka sai suka zo bayan yaro, sai suka ɗauki tasan. Shaiɗan ya fi ƙarfin zuciyansu, sai suka ɗauki tasan suka saida dirhami 1000. Sai suka kawo ragowar kayan. Da suka kawo kaya, aka ga wasiya ya rubuta cewa gashi a kawo kaya da sauransu. Eh, sun kawo. To amma ‘'yan uwan Budel sai suka tambaya, ko mawalinsa ne, sai suka tambaya ina tasa. Suka ce a ba wata tasa a ciki. Suka ce a da tasa. Suka ce a ba tasa. Shikenan, suka ƙyale su. Bayan lokaci mai tsawo sai aka sami tasar a Makka ana saida, za a saya. Aka tambayi mai saidawa, ina ka sai wannan? Sai ce ai na siya wajen Tamimu Dari ne da Adi ibn Badda. To magana fa ta taso. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayoyin akan ya za a yi idan aka sami kai a lokacin da ake son ai wasiya, ya abubuwan da suka shafi. Ko da yake akwai ayar da ta magana akan wasiya a Suratul Baqara. In ba da haka ba sai mu ce wannan ita ce ayar da ta magana akan wasiya: kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran wasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Ko da yake wancan ayan ma sashin hukuncin ta an cire shi, ko dan aya ce ta zo kafin a yanke ma iyaye da makusanta fardunsu, wato menene ainihin gadonsu. Bayan ayan gado ta zo ta sauka, to wannan ayan ta zama hukuncinta na cewa ai mai iyaye, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani yana faɗa mana la wasiyata liwarithin, ba a yin wa wanda yake da gado wasiya. Duk wanda yake naira cikin gado ba zai ci wasiya ba. Saboda haka wannan ayar ita ta kutiba alaikum ya zama sashin wannan wasiya ga iyaye din babu, amma dai ainihin wasiya ana son duk mutumin da zai rasu inda wata amana ko wani abu, ko da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga duk mu'mini ya zama wasiyarsa tana rubuce. Don haka wannan ayan za a iya cewa ita ce asali a cikin abin da ya shafi wasiya. Hadisin ta, kamar yadda na ce, wannan matsalan malamai, Imam al-Qurtubi ya ruwaici ijma'i akan cewa wannan kissan na su Tamimu Dari, ko da yake da riwayoyi daban-daban, ko al-Imam al-Bukhari ma ya kawo a cikin Sahih al-Bukhari, amma bai kawo ta da tsawonta ba. Ya kawo ta a cikin Kitabul Wasiyya a taƙaice, kuma ya kawo ta mu'allaqan, wato yayi ta'liqin ta. Dalilin da yasa yayi ta'liqi, saboda cikin rijalan akwai wanda Muhammad ibn Abil Qasim, wanda shi bai cika sharaɗinsa ba, shi yasa ya kawo hadisin da ta'aliki. Ko da yake ya ruwaita, ya faɗi cewa malaminsa ya faɗa masa, so babu inqita'i tsakaninsa da malaminsa, saɓanin mafi yawan ta'aliqat da zai zama akwai wasu a tsakaninsu. Ya faɗi kai tsaye cewa Aliyu Madini malaminsa shi ya faɗa masa, amma qalali ya ce, ba haddathani ko akhbarani da sauran lafuzan da yake amfani da su ba. Ala kulli halin, ijma'an wannan shine dalilin, illa an yi riwayoyi daban-daban. Akwai riwayar Ibnu Abbas da take cewa Tamimu Dari shi da ya musulunta, Tun kafin ma a sauke wannan ayar, sai ya ga ba zai iya riƙe haƙƙin wani, a ya san cewa eh, da gaske su suka ci. To shi ya zo ya sami dangin mutanen shi Budail ɗin, ya gaya musu ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, kuma ya zo masu dirhami 500, ya ce ni ga abin da yake na san na ɗauka a ciki, gashi na dawo muku da shi, sai ku je ku sami kuma Adi ibn Badda, shi kuma ya dawo muku da sauran. To a haka aka yi har dai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya cewa shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut hina alwasiyya ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum, wato mutane biyu ma'abuta adalci daga cikinku, aw akharani min ghairikum, ko daga wasunku biyu daga wasunku. Wato wannan ayar tana da malamai suna cewa, wasu malamai suna cewa tana cikin ayoyin da suka fi wahalan li'irabi. In a ce kuma abu yana da wahalan li'irabi, ana nufin watan tarkibin shi yana da rikitarwa ƙwarai. To amma dai ba abin da za mu tsaya a kan shi ba kenan. Au akharani min gairikum, ko wasu guda biyu daga waɗanda ba ku ba. A nan wasu ka ce daga waɗanda ba ku ba ana nufin isnani minkum aw akharani min gairikum min dunikum.
In أردتم.
In na'am, in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut tabisunahuma min ba'di salat. Akharani min gairikum, wato abin da ake nufi da shi shine waɗanda suke wani dangi daban. Amma dai jamhurin malamai suka ce ana nufin waɗanda ba musulmi ba, ana nufin waɗanda ba musulmi ba, wato kaman kafirai kenan. Idan ya zama babu wanda yake ba musulmi ba zai ba da shaida. To amma kuma a ijma'an ba a karɓan shaidan wanda ba musulmi ba, ko ba haka ba? To saboda haka sai aka sami iskali. Dan haka sai wasu malamai, ko da yake ba za a ce ijma'an ba, afwan, ba ijma'an ba, a malaman Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya sun tafi akan haka. Don haka ko da yake malaman Hanafiya suna da istisna'i, sai suka ce za a iya karɓan shaidan waɗanda ba musulmi ba akan junansu. To amma kuma da suka tashi kafa hujja, sai suka kafa hujja da wannan ayar. Saboda haka malamai suka ce ya za a yi bayan kun ƙi amfani da ayar gaba ɗayanta a asalinta, watan kun ƙi amfani da hukuncin da ke cikinta, kun ce mansuhi ne, domin a wajen malaman Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya wannan ayan hukuncin ta mansuhi ne. Au akharani min gairikum ɗin nan hukuncin ta mansuhi ne, wato ba za a yi aiki da shi ba. To ya za a yi kuma sannan sai ku dawo kuma ku ce za ku yi aiki da shi a kansu? Ba zai yiwu ba. Ala kulli halin, wato malamai suka tafi akan cewan au akharani min gairikum ɗin nan ana nufin waɗanda ba musulmi. Mafi yawan malamai abin da suka tafi akai kenan. To amma su yaushe za ku karɓi shaidansu? In antum darabtum fil ardi, kamar yadda nace ijma'a gaba ɗayan malamai sun tafi akan cewa ba za a karɓi shaidan wanda ba musulmi ba akan musulmi, saboda ayoyin da suka wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah dhalikum yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir ko man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ga can ayan tadayun ko ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidayn ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adli wa la ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumlil alladhi alayhi al haqq wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu shay'a fa in kana alladhi alayhi al haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, ko mimman tardawna min ash-shuhada. Saboda haka suka ce ba za a karɓi shaidan wani ba illa man tardawna min ash-shuhada wa ashhidu dhawai adlin minkum. Saboda haka suka ce wannan ayoyin sun share hukuncin wannan ayar da muke cikin karatunta yanzu. To amma dai kamar yadda na ce, wasu kuma sun tafi akan cewa a'a, hukuncin ta yana nan, za a iya idan ana cikin tafiya da uzuri, ba yadda za a yi, ba a da wanda za a nema ya kafa shaida din, za a iya neman Za a iya bada wasiya ga waɗanda suke ba musulmi ba, kamar dai yanda ya zo a cikin wannan kissan, musamman Suratul Ma'ida. Mun sani akhirul Qur'ani nuzulan, ko min akhirul Qur'ani nuzulan, wato ayoyinta suna cikin ƙarshen abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka da'awan naskhi akan ayoyin Suratul Ma'ida abu ne wanda yake yana da wahala, wato mutum ya da'awan cewa ga aya a Suratul Ma'ida kuma an share ta, an share hukuncinta, yana da wahala. Sai dai misali a wajen masu ganin cewa ana share hukuncin Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'di salati. A tahbisunahuma anan ba yana nufin a kulle su a daure su ba, yana nufin dai a tsare su kawai, domin shi habasa yana da ma'ana biyu: yana da ma'anan habsu na kullewa, yana da ma'anan habsu na tsarewa. To anan malamai duka ko mafi yawan sun tafi akan cewa habsu din na tsarewa ake nufi, wato a tsare su, kamar yadda can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akra halqa ko awa habisatunahi ko kaga awa habisatunahi, kaga yana nufin tsarewa da hana tafiya. To tahbisunahuma min ba'di salati, bayan sallah. Da yawan malamai mafi yawa sun tafi akan cewa min ba'di salati a nan ana nufin bayan sallar la'asar, saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa mutumin da ya rantsuwa akan ƙarya, akan haƙƙin wani, ya kwaci haƙƙin wani bayan sallar la'asar, zai haɗu da Allah, Allah na mai fushi da shi. So haka suka ce in ba'di salati, kuma sannan saboda aikatawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce a'a, ya za a ce bayan sallar la'asar? Ai abin da ake nema, ana neman abin da yake da girma a zuciyar wanda za a tsare ne. To in har wanda ba musulmi bane za a tsare ya bada shaida, to menene amfanin bayan sallar la'asar? Bayan nashi ibada, lokacin da ya fito daga wajen ibadansa, kaga mutum zai zama yana da shahan ruhi mai ƙarfi. To bayan ya yi ibadan shi, sun ba da salati a nan ana nufin bayan ya halarci ibadansa. Ina fatan mun fahimta. To sai a tsare shi, domin kamar yadda muka sani, malamai suna taglizin rantsuwa da abubuwa hudu. Ana taglizin rantsuwa da waje, a tashi mutum musamman a tafi da shi Makka, a tafi da shi wajen mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce a nan zai yi rantsuwa. To kaga in dai ba babu imani kwata-kwata a zuciya ba, ya za a yi ƙarya? Ko a makan kenan, ko a je da shi Ka'aba, ko a je da shi masallaci, wato dai a je da shi wani waje wanda yake da kadasa a cikin zukata, wanda yake da girma. Duk da yake yanzu mutane suna ta abubuwan da za su cire ma masallaci girma. Yanzu nan zan fito nake karantawa, nake sauraron wani wai a Lagos, a Victoria Island da su Lekki, yanzu a Nigeria an fara wai itikafi ma in mutum zai a masallaci sai ya biya, zai biya kuɗi a saboda wai air condition da services ya yi itikafi. To ni dai ilimi na bai kai in gane wannan ba, ilimi na bai kai in gane wannan ba. Kuma a gani na wannan kofar fitina ce, kofar fitina ce mai girma. A masallaci ba a yi shi don ya zama commercialized ba. Ba wai duk abin da waɗanda ba musulmi suke yi ba yana nufin sai mun kwaikwaya. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattaba'unna sanana man kana qablakum ko hatta law dakhalu juhra dubbin la dakhaltum, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma dai ba abin yabo bane shikenan dan waɗanda ba musulmi ba suna commercializing wuraren ibadansu, suna mai da wuraren ibadansu wani hanya na samun kuɗi, mu ma mu yi tunanin mayar da wuraren ibada hanyar samun kuɗi. Cikin masallaci yana da ƙadasa. Ko raba waje da ake yi, a killace wani waje a ce don wasu, ba da asali a addini. Ina yawan faɗa, idan shugaba ne da ake tsoron ta'addanci a kansa shi kaɗai, shugaban ƙasa, gwamna, makamantan waɗannan, ake tsoron masa wani ta'addanci, za a iya ware masa wuri. Amma a ware wani sahu a ce wannan sahun 'yan almala'u ne, sahun manyan mutane ne, wallahi bid'a ce mummuna mare asali a addini, kuma ta yi kama da ta jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba da asali addini. A masallaci da ka cire takalmi a kofan masallaci, to ka bar matsayinka a nan wajen, sai ka dawo kuma ka ɗauki takalminka. Daga yanzu kun zama daidai gaba ɗayanku, Da attajiri mai biliyan 100 da almajiri mai neman abin da zai ci da chief executive officer da masinja, duka haka za su haɗa ƙafafunsu, su haɗa kafaɗunsu, su fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine masallaci. Duk wani abu ba wannan ba bid'a ne. Sai idan ana tsoron ma wani, shi ma wani kar a ta falsafa a ce ai wannan ma babban mutum ne za a dame shi, wannan ma babban mutum ne. A kamar shugaban ƙasa ba shakka yana zuwa tare da ɗan rakiyarsa, masu tsaronsa. To shi da masu tsaronsa ba laifi a killace musu, amma duk wani wanda ba wannan ba, wallahi bid'a ne, babu kyau. Kuma killace wani don wani shi ma ba kyau a masallaci. A aje ma wani masallaci wuri, a aje sai ya zo ba saboda ne, saboda duk abin da zai haifar da wani ya ji shi daban ne da wani, to babu shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan bid'a ce mummuna, bid'a ce mummuna. Wannan abin da aka fara a iyakan fahimta ta, a ce sai an biya kuɗi za a yi itikafi, inda wasu ɗakuna ne attached to masallaci, da wasu ɗakuna na masallaci wajen kwana ana wani sabis, babu laifi a biya. Amma cikin masallaci mutum zai kwanta ya biya kuɗi, to bai dace ba. Kuma abin da nake so mu gane, shi fa itikafin nan ba wanda ya ce dole sai ka kwanta a cikin masallaci. Idan ma ba za ka iya ba, wasu malamai ba malikiya ba, wasu malamai sun yi rangon, zo ka kama hotel kusa da masallaci, kullum ka wuni a masallaci, in za ka yi bacci ka koma hotel room ɗinka ka yi bacci, da safe ka dawo masallaci, kad dai ka shiga wasu harkokin duniya. Shikenan, da lokacin asuba, kafin asuba yayi ka fito, ba za ka koma ba sai ka yi tarawihi, ka koma ka kwanta ka dawo, ba illa, itikafi ne. Allah ya taimake mu. To ala kulli halin, wajen da suke ganin girman shi, suke ganin kadasan shi a cikin zukatansu, anan za a tsare su. Ta bi sunahuma min ba'di salati, bayan sallah, wato bayan addu'a, kamar yadda Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce fa yuqsimani billah, sai su rantsuwa da Allah, in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba. Anan in irtabtum, malamai shi ma sun yi ta maganganu a kai, wato akwai kauli biyu. Fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamana, maganan su masu rantsuwan ne, ko fa yuqsimani billahi in irtabtum jumla ce mu'tarida, maganan Allah ne. Fa yuqsimani billahi la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba, wanne ne abin da suke rantsuwan? Su ne za su ce in kuna kokonto muna rantsuwa, ko Allah ne yake cewa sai su rantsuwa in kun yi kokontonsu, kamar yadda ya faru a nasu Adi ibn Badda ɗin nan da suka yi rantsuwa suka gama, dangin Budel suka ce ya Rasulullah, ga mu da hujja karara, shine fa in udira ala annahu mastahaqqa isma, ga mu da hujja karara na cewa an ga abin nan, saboda haka ai wannan kawai an san. To shine inir tabtum, in kuna kokonton su, la nashtari bihi thamanan walau kana da qurba wala naktumu shahadat Allah, kuma ba za mu ɓoye shaidar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wato anan an kira ta shaidan Allah don a girmama ta, duk da shaidan wani bawa ne, amma saboda shaidan don Allah ne sai aka jingina shaidar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Inna idan laminal athimin, idan mun yi haka to mun zama cikin masu laifi, wato manyan masu saban Allah subhanahu wa ta'ala. To ko kuma malamai suka ce laminal kha'inin, masu ha'inci, domin athimin dama ai ba ma musulmi bane su, au akharani min gairikum din dama ba musulmi bane. Saboda kaga inna idan laminal kha'inin kenan, wato mun kasance in muka yi haka mun zama masu ha'inci, masu khiyana, masu zambo cikin aminci. Na'am, fa in uthira.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
فإن أثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله Shahadatuna ahaqqu min shahadatihima wa ma atadaina inna idan lamina adh-dhalimin. Allah subhanahu wataala ya ce idan aka same su ya tabbata ba su da gaskiya ko ana zargin su cewan ba su da gaskiya, wannan wanda suke rantsuwar shaidun da aka shaidantar din akan wasiyya, sai ya bayyana cewa ba su da gaskiya ko ana zargin rashin gaskiyansu, to rantsuwan za ta tashi a kansu ta koma kan masu da'awa ɗin. Wannan ka'ida ce da ta fita daga cikin ka'idojin rantsuwa gaba ɗaya, domin san ka'idar rantsuwa: albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ko al yaminu ala man ankara, man ankara anan shine shahid. Man bayyana, wato in aka ce, dan da yawa daga mutane suna rudewa da wannan ka'idan, ba su fahimtanta. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Duk wanda dala'il da ƙara'in suke nuni da zahirin abin ba haƙƙinsa ba ne, to shine mudda'i. Ba ƙara'in da suke bayyana haƙƙinsa ne, to shine mudda'i. Shi kuma wanda ya inkarin wannan yake neman a koma zuwa asali, to shine almunkir, shi zai yi rantsuwa. To a nan kaga ga waɗannan sun yi da'awan cewan kayan nan da aka kawo, saboda a ƙa'ida wanda ka ba sako ai amintacce ne, kamar abokin kasuwanci ne. In ka ɗauki mutum ku kasuwanci tare, ai a ƙa'ida amintacce ne, shi yasa babu zamana ma a kansa. Ko kamar shi yanzu wannan wanda ka aike shi, ai a ƙa'ida amintacce ne, shi yasa da zai yar ba zamana, ko in dai ba sakaci yayi abin ya faɗi ba. To amma in dalili ya bayyana, fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, sai da dalili ya bayyana cewa kai, wannan akwai alaman ha'inci a cikin lamarinsu, ga ƙara'in. A nan malamai suka ce za a iya amfani da dukkan ƙara'in da aka sani, za a iya amfani da su. Misali, a nan ba irin na jini ba ne da za a ce ba za a iya amfani da gwajin jini da sauransu ba. Za a iya amfani da basamat, watan thumbprint ɗin mutane, za a yi amfani da cameras, za a yi amfani da duk wani abu, dan abin da Allah ya ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, wato duk abin da zai taimaka a nuna cewa a gane akwai ha'inci a cikin lamarinsu, babu laifi, za a yi amfani da shi ko da daga cikin technology na zamani ne. Fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa, a qira'an Hafs, ko ustuhiqqa a da yawa daga qira'o'a, alaihimul aulayani. A shi ma nan akwai, wato akwai sarƙaƙiya sosai. To wasu biyu daga dangin ko masu haƙƙin sai su su tashi su ma su rantsuwa. Su kuma rantsuwan da za su yi, waɗanda suke su ne mafi cancanta, suna jin cewa su suke fi cancanta da gaskiya, shine al'aulayani ɗin, ko su suka fi cancanta da haƙƙin wannan mutumin wanda ya bar wasiya ɗin. Fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, sai su rantsuwa cewa shaidanmu ta fi cancanta a jita a bita akan shaidansu, wa mata daina inna idan lamina zalimin, kuma ba mu ta'addanci ba, ba mu faɗi wannan shaidan namu akan mu ƙwaci wani haƙƙi nasu ko akan mu zalunce su ba. In muka yi haka, to mun zama azzalumai. Malamai sun yi maganganu akan menene zai kai har ai wannan rantsuwan. Duk abu ne kawai shikenan sai ai rantsuwa? Kamar yadda muka ce, kaga saboda girman rantsuwa har da lokacin da aka ware mashi. Ina fara maganar abubuwan taglizin ma ban faɗe su duka ba ko? Akwai makan, akwai zaman. A jira a ce sai a Arafa za a je a yi rantsuwan, ko sai bayan sallah la'asar za a yi rantsuwan, kaga zaman ne. Ko akwai hal, a ce a tsaye zai rantsuwan, ba a zaune ba, sai ya tsaya ya kalli alƙibla sannan ya rantsuwa, kaga halinsa. Akwai lafz, a ce sai ya yi rantsuwa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. To duka waɗannan abubuwa ne da ake taglizu shahadati ko alyamin da su. To amma shin menene zai kai har a sa a yi irin wannan rantsuwan? Shafi'iya da Malikiya sun yi saɓani a cikin wannan matsala. Malaman Malikiya suka ce duk kuɗin da ya kai rubu dinar, rubu dinar, Wato abin da mafi yawan malamai suka tafi akan cewan za a yanke hannu, wato za a tsayar da haddin sata a kan shi, kuma shine sadaki na aure. Saboda haka ya ce aƙallu sadak. Kamar yadda muka sani, shi aƙallu sadak ɗin nan fa inda dinari ne yake rubu dinar yake da tsada, amma an koma dirhami kuma zai sauka sosai. Kuma dai mun saba faɗi cewa wannan aƙallu sadak ɗin ba wai tahdidi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ijtihadi ne na magabatan mu na ƙwarai, Allah ya ƙara musu yarda. Malaman Shafi'iyya suka ce a'a, sai ya kai dinari 20, wato aƙallu kuɗin da ake fitarwa zakka, sai ya kai mafi ƙarancin kuɗin da ake fitarwa zakka, sannan har za a sa a yi wannan rantsuwan, domin sai kuɗi mai kima ƙwarai da gaske. Kala kulli halin dai matsalan saɓani ne, kowa da ijtihadin sa a cikin magabata ɗin. To su ma za su zo su yi rantsuwa, la shahadatuna a haqqu min shahadatihima wa ma tadaina inna idan lamina zalimin. Idan da za mu yi masu ta'addanci, mu shiga haƙƙin su ko mu ci haƙƙin su, mun zama azzalumai. Allah ya kare mu. Na'am.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ayi wannan tsarin, kaga dai duka wannan haƙƙi ne. Mun ga yadda Allah da yake ta karewa abubuwa haƙƙoƙi, mun ga yadda aka ta karewa dabbobi haƙoƙinsu, aka ta karewa waɗanda ba musulmi ba haƙoƙinsu. Yanzu nan kuma shi ma haƙƙi ne na wanda ya rasu baya duniya, ya yi wasiya, ya bar wasiyan shi, ya za a yi a kare masa haƙƙi? Wannan ayoyin sun sauka ne duka suna karewa wanda ya rasu da magadansa ko masu haƙƙi wanda ya yi wa wasiya ɗin a haƙƙinsu. To wannan shine mafi kusancin da ku zo da shaida akan yanda ya wajaba, ko kuma ga wanda suka ji tsoron a mayar da, wato in suka ji tsoron cewa idan suka yi rantsuwa ba akan gaskiya ba, za a sami wanda zai zo ya rantsuwa ya countering wannan rantsuwan nasu, to za su tabbatar sun yi abin da ya kamata, sun tsaya sun yi rantsuwa idan suna da gaskiya. In ba su da gaskiya kuma za su koma su fasa wannan rantsuwan. Wattaqullaha wasma'u, ku ji tsoron Allah kuma ku ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa maku. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da mutanen da suke fasikai, wato wanda suke wannan hukunce hukunce duka Allah subhanahu wa ta'ala na shiryar da waɗanda suka yi imani da Allah ne, suka yarda da tsarin da Allah zai ba su na zamantakewarsu shine mafi dacewa, shine tsarin da in suka ɗabbaka shi za su sami tsira. Amma waɗanda suke jin cewa wato sun wadatu daga tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah baya shiryar da su zuwa ga irin waɗannan hanyoyin da in aka bi su za a sami maslaha tsakanin al'umma. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Ku tuna ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tara manzanni sai ya tambaye su ma za ujibtum, wace amsa aka ba ku? Qalu la ilma lana. Sai su ce a'a Allah, wallahi ba mu da ilimi, ba mu san wace amsa ba ce. Innaka anta allamul ghuyub, ai lallai kai kai ne masanin dukkan gaibo ba. A nan wato Allah subhanahu wataala yana gaya mana ranar tashin kiyama ne, lokacin da Allah subhanahu wataala zai tara manzanni gaba ɗaya ya tambaye su. Malamai suka ce tambayan ga manzanni ne, amma a haƙiƙa ga wanda suka saba wa manzannin su ake tambaya. To amma ana wajaha ma manzannin tambaya, amma ana nufin wanda suka saba musu don su ji. Qalu la ilma lana, sai su ce ba mu sani ba. Saboda mene? Saboda ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ba yana hukunci da abin da aka faɗa ba ne, yana hukunci da abin da zukata suka ƙudurta ne, da abin da zukata suka niyyata ne. Saboda haka a nan kaga munafiki inda za su amsa da zahirin abin da ya faru a duniya, za su ce da munafiki da mumini duk sun amsa musu, ko ba haka ba? To amma a lahira munafiki bai amsa ba, cikin kafirai za a tashe shi, a cikin kafiran ma yana cikin na can ƙasa ma, innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, suna cikin na can can baya ma. Dan haka sai manzanni su ce ba su sani ba, qalu la ilma lana, ba mu san abin da aka amsa mana da shi ba, don ba mu san wane ne ya amsa da gaske Allahn yake nufi da amsawan shi, wane ne munafiki cikin amsawansa ba. Wasu malamai suka ce a'a, to ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi duka munafikai, kowa ya sani, har shi ma ya sanar da wasu cikin sashin iliminsa ne ya sanar da wasu. Saboda haka ba wai suna cewa la ilma lana akan cewan ba su san a me mutanen suka ansa ba ne, a'a, ladabi ne tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ilimi gaba ɗaya na Allah ne, su ina suka ga ilimi? Saboda haka in Allah ya tambaye su sai su mai da ilimin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ce innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin komai da komai, kai ka san me muka kira, kai ka san da me aka amsa mana. إذ قال الله يا عيسى
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Mun ce za mu riƙa tsayawa shida saura kwata saboda tambayoyi, kuma wannan ayar tana da abin da ke bayanta, don haka ina ganin bayananta na da tsawo, za mu bari insha Allah gobe, duk da yake mun kusa rufewa, muna sa ran insha Allah ranar Laraba ko Alhamis bi iznillahi za mu naɗe. Mun yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari mu kai Alhamis insha Allah, za mu yi ƙoƙari mu daddafa mu kai Alhamis bi iznillah. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake Juma'a akramaka Allah. Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, tambaya akramakallah, menene ingancin shafa akan socks? To wasu malamai sun tafi akan cewa za a iya, wasu malamai sun tafi akan cewa za a iya, amma dai malaman Malikiya ba su yadda da haka ba, saboda daga cikin sharuɗan abin da za a shafa akan shi huffi sai ya zama yumkinu tatabu'ul mashi fihi, wato sai ya zama za a iya tafiya akan shi shi kadai ba tare da wani abu ba. To kuma kaga shi socks ba za a iya tafiya akan shi shi kadai ba wani abu ba, sannan ya zama babu furuq a jikin shi wanda zai haifar da ruwa zai iya shiga cikin kafa. To duka wannan, sannan kuma dai ya zama ya rufe kafa har idan sawu kamar yadda aka sani. Ala kulli halin matsalan saɓani ne, kada ya zama dalilin fitina. Mu dai ba mu yi, kuma malamanmu ba su yadda da cewa za a iya yi ba, amma wasu daga cikin malamai suna ganin za a iya yi. Ka san babu socks lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abubuwa masu kama da socks dai. To amma su duka in ka lura abubuwa ne da za a iya tafiya a cikinsu, kuma malamai dai sun yi ta maganganu a kansu. Kaman jawari. Jawari akan yi su na kyalle, gaskiya ne, amma ƙasan su fata ne. Ƙasan su fata ne, shi yasa za a iya tafiya a kansu. Ba dukansu zalla kyalle ba ne. Sannan akwai jabira, kaman irin idan mutum ya karye ɗin nan, abin da ake naɗawa. To akan naɗa shi ma a ƙafa wasu in suna son su tafiya a kan shi. To kaga shi ma a kyalle ne, amma shi ma na da kauri, za a iya tafiya a tare da shi ba tare da saɓanin socks, shi wannan ɗan shake-shaken abin. Mutum ne yana gyara wa abokinsa wani abu sai ya ɓata shi a kuskure, zai biya? To ya danganta. A wato wannan daman ne na mai gyara. Mai gyara yana daman idan ba mai gyara ba ne ko ba a sa shi ba. Misali, kawai rigimammen mutum ya je yana aji biyu ko uku a jami'a, kawai ya je asibiti ya fara fiɗa misali. Kaga ba a bashi license cewan ya yi fiɗa ba. Saboda haka idan ya kashe mutum daga fiɗan nan nashi, to akwai zai kafara, kuma duk dai sharuɗan abin da ke zai biya diya, kuma hukuncin kisa ya hau kan shi. Ko mutumin da misali ba sana'an shi gyaran mota ba ne, kamar masu wankin mota da ake ba wanki, ko kawai an ba shi wanki sai ya ɗauki mota ya ce zai fita da ita. Kaga irin wannan ya je ya buga mota a wani waje, biya kawai zai yi ko. Amma idan mutum sana'an shi ne kuma an yadda da shi, amintacce ne, a cikin gyaran ba da gangar ba sai wani abu ya faru, to wannan kaga ba za a ce ya zamanin ɓatawan ba, sai dai an ga alaman ganganci ne, da gangar yayi. Wani ya ce mutum zai iya phone call tsakanin shafa'i da wuturi, me zai hana? Me zai hana? Har bacci ma zai iya yi, in ya farka sai ya jaddada alola ya yi wuturinsa. Wani ya ce mutum ne dan uwansa shaƙiƙi ya buɗe masa shago, ya ba shi damar zai iya yin komai a ciki da dukiyar, amma kar ya lalata ta. To zai iya taimako da dukiyar? Ah, ba gana an ce komai ba, wannan tambayan ai bayyananniya ce ko? Sai dai kar ya ɓatan kawai. Wannan yana tambaya mutum zai iya yin raka'a uku ba tare da tahiya ba? Wato bai tsaya ya yi ruku tahiya a raka'a ta biyu ba, kamar a cikin tarawih kenan. Haka ne, wato kasan hadisi ya ce salatul laili masna masna, a sallan dare raka'a biyu ne. To malaman Malikiya da Hanabila ina zato sun riko da wannan, suka ce sallan dare raka'a biyu ne, ba a fiye da raka'a biyu a lokaci ɗaya. Sai dai kawai shin duk raka'a biyu dole a yi sallama ko ba dole a yi sallama ba? To da yawan sun tafi akan cewa za a yi sallama sannan a tashi, amma ba dole ba ne. Amma malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa za a iya haɗawa gaba ɗaya, kai raka'a uku gaba ɗaya, arba'an jami'an ko thamaniya jami'an ɗin nan wa talafan jami'an ɗin nan, duka ya nuna cewa za ka iya haɗawa duka ne ba tare da su malaman Malikiya ba haka suka fahimci wannan hadisin ba. To su dai ala kulli halin a mazhaban Shafi'iyya sun tafi akan cewa za a iya haɗawa, za ka iya haɗa raka'a uku gaba ɗaya in ka zo lokacin da za ka yi wuturi, ka yi raka'a biyu, ka ƙara raka'a ɗaya, duka ba tare da ka zauna ba, raka'a uku a jere sannan kai sallama. Suna ganin za a iya yi. Mutum ne yi wa wani mutum laifi. To yana neman yafewansa don ya rasu. Don ya rasu sai bai samu daman neman yafewansa ba don ya rasu, ko kuma akwai tsoron jawo wata babbar fitina, yaya zai iya samu gafarar Allah akan? Eh, gaskiya ne. Wato idan ya rasu sai kai ta istighfari ga Allah subhanahu wataala. Idan haƙƙi ne kamar na dukiya, sai ka mayar da shi zuwa ga magadansa. Idan ba haka bane, wani abu ne, laifi ne tsakaninka da shi ko tsakaninka da haka wanda bai shafi kamar haƙƙi da mazalim ne da za a mayar ba, to shikenan sai kai ta neman gafaran Allah. Ana fatan Allah subhanahu wataala ya yafe maka. Idan kuma yana da rai kana tsoron fitina shi ma, to ka san dama kullum ana duba wace fitina tafi girma. Idan fitinan bayyanawa ya fi girma, to sai ka ɓoye, sai ka nemi gafaran Allah subhanahu wataala da wannan niyya.
Idan kaman kuɗi ne, za ka iya zuwa kawai ka saka a cikin account ɗinsa. Wani bawan Allah a wata rana, wani lokaci, ya taɓa nema na kawai, ya ce shi ya yi aiki shekaru da yawa, kuma shi a cikin lokacin aikin nan nasa ya san tun da banki ne ya yi ta mu'amala da irin mu'amalan da bai halatta ba. To amma shi a lissafinsa ya ƙiyasta kuɗin da duka yake zaton su ne kuɗin da ya yi wannan abin da su. Saboda haka zai bayar da wannan kuɗin, ya ba da wasu na aiki musamman, ya ce a je a yi wani abu musamman da wannan kuɗin gaba ɗaya. To kaga wannan shi ma mutum hanya ne na fita. Ok, ba yanda zan yi da wannan mutumin, ok, to shikenan, zan je in saka wannan dukiyan a account ɗinsa kawai, ba tare in sa wani ya je ya depositing, ba tare da ya san wane ne ya saka ba. Ko wata hanya da in kana tsoron fitina ba laifi ba ne. Allah ya taimake mu. Idan kuma ka ga fitinan ba wata hanya, kuma fitinan bayyanawa ya fi ɓoyewa, to shi kenan sai ka ɓoye, sai ka fitinan A, sai ka ɓoye. Wanda ya sallama ya ce assalamu alaikum, ya ce assalamu alaikum ba ya faɗin sallama ba, za ka ce subhanallah, ba da zai yi ko kabli? To na farko dai ka ce bai karkare ba, irin assa haka ya dan fara ne, bai faɗi kalman gaba ɗayanta ba. Idan har ya dan fara ne, bai riga ya yi sallama ba, to kenan ba wani abu, ba wani bayi ko kabli akan sa ba zai ya tashi. To a nan a wajen malaman Malikiya zai yi ba'adi, a wajen malaman Malikiya zai yi sujada ba'adi ne bayan ya cika sallan shi. To amma ba wai dole ba. Ita shi sujadan sallah, wato mu dai mun sani ne kawai ƙari ba'adi, ragi ƙabli, amma mas'alola ne masu faɗi. Ina jin akwal ne sun kai takwas ko tara akan yaya ake sujada. Akwai wanda suke ganin gaba ɗaya sujadan sallah ƙabli ne, akwai wanda suke ganin gaba ɗaya sujadan sallah ba'adi ne. Ina fatan mun fahimta. Akwai akwal da dama, musamman ka san duka abin da aka dogara da shi mafi sanayya wanda aka sani hadisin Dhulyadain. To an yi maganganu da yawa a kan shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yayi sujada ne ba'da salam. To Allahu alam. Saboda haka dai ala kulli halin, tunda ƙari ne, inda ƙarin ya riga ya ƙarin sallaman, to zai sujada ba'di ne. To wanda ya ce menene ma'anan Allahu? Ma'anan Allahu Allahu. Eh, ma'anan Allahu Allahu, ba a fassara Allahu. Hal ta'lamu lahu samiyya? Wannan ya ce yana fama da matsalan jinnu a cikin jikinsa, kuma abin yana damun shi sosai. Ya sakar min matsaloli a jikina. Ba wani abin da ya sakar maka matsaloli, ka je asibiti in baka da lafiya. Ka je asibiti. Idan ka je asibiti likitoci ba su iya samun maganin matsalan ka ba, ka yawaita karanta tahsinat, addu'o'i na tsari, kula'uzai da sauransu. Amma ka sa ma ranka wai kai kana da jinnu ya haifar maka da matsaloli, shi kanshi wannan tunanin ya fi zama matsala akan jinnu ɗin. Ban san ko an fahimce ni ba. Shi kanshi wannan tunanin, tasha'um ɗin, pessimism, cewan ni ina da wani damuwa, wani abu ya riƙe ni ya hana ni motsi, ko na kasa saboda kaza, wannan tunanin cutan shi ya fi cutan aljanin ma. Ina fatan mun fahimta. Cutan wannan tunanin ya fi na aljanin. Saboda kar ka yadda da wani aljani zai iya maka komai. Mafi yawan wanda aljanu ba su iya masu komai su ne wanda ba su yadda aljani na iya yin komai ba. Ina fatan mun gane. Saboda kar ka yadda daga yau ka ɗauka a wannan aljanin ƙarya yake yi, ba zai iya ba. Kai dai kawai ka riƙa zama cikin tsarki, cikin alola, cikin sannan kuma sai ka ce kullun yusibana illa ma kataballahu. Da abin da ya faru da kai ka ce Allah ne ya rubuta maka, kuma in baka da lafiya ka je asibiti. Da Allah ya riƙe wannan nasiha. Wani ya ce me hukuncin wanda ya sallah da rigar da adda zanen cross? Bai kyauta ba.
Bai kyauta ba. Amma fa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sallah suna yi ma da gumaka ma a baina aidihim. Kabar ma tana cike da gumaka, samanta gumaka, cikinta gumaka, duka gunki wajen 300 da wani abu, kuma a haka suke sallah, suke ɗawafi, suke komai. Saboda haka shi da ka ce Allahu akbar, komai ya zama banza, komai ya zama banza, ko menene shi da ka ce Allahu akbar. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yayi babi musamman a cikin sahih din shi na mutumin da yake sallah aka aje mashi wuta ko irin abin da dai masu bautan gumaka suke bauta, shin wannan zai wani abu, zai wani tasiri? Sai ya kawo hadisin uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha al-ha'id. Saboda haka ba abin da wani cross zai, illa dai ba abin da ya dace bane, saboda tashabbuh ne. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To babu kyau tashabbuh da wasu mutane, har ma zai iya kaiwa wasu malamai su ce ma yin wannan ma fita musulunci ne. Tashabbuh din ya danganta da niyyan da ya sa mutum ya yi shi. Wannan ya ce menene hukuncin da suke kabli da ba'adi amma ba su sake karatun tahiyya, sai kawai su yi sallama? Matsalan saɓani ne fa gaskiyan magana. A matsalan saɓani ne. A matsalan saɓani ne. Wasu na ganin, malaman Malikiya dai suna cewa sai an yi tahiya, duk sujada bayan ta akwai tahiya da za a taso, ba za a yi sallama haka nan tsakanin sujada da sallama ba, akwai tahiya, musamman ba'adi. Sun rajjaha tahiya bayan sujada ba'adi musamman. To amma gaskiya matsalan saɓani ne, wasu sun tafi akan za a yi, wasu sun tafi akan ba za a yi. Wannan ya ce game da itikafi a masallacin Lekki da na yi magana, a fahimtansa kuɗin da ake biya na services ne, sanitation, shower, towels, cleaning, security for cars, etc. To sai kawo diesel. Diesel ba dalilin da za a biya mashi kuɗi in dai na masallaci wajen ibada ne. Sanitation ba dalilin da za a biya masa kuɗi. Amma in ka ce ok, shower, towels da sauransu, akwai wani bayi na musamman in mutum zai wanka zai biya a wannan bayin, ba laifi, ba laifi, don ba wanda ya ce dole a masallaci a samar da bayin wanka da tawul mai tsada da sauransu. Ba laifi, ku yi abinku. A wanke maka mota da sauransu, ba laifi. Amma hidiman da yake na masallaci ne, to akwai abin da ake kira auqaf na masallaci. Auqaf na masallaci ya wajaba ya samar da wannan hidiman. Yanzu duk nan wa ya sanya ake samar da diesel ɗin da muke amfani da shi a National Mosque? Ba wanda ya taɓa tambaya ya ake samarwa, kuma ba wanda aka tambaya aka ce mashi kawo kuɗi mu sai diesel. Ko ba haka ba? Haka dai da zufan da diyan da za a yi, masu samarwan suke samarwa saboda addini. Ba zai yi a ce masu ibada a masallaci su za su biya kuɗi dole. A babin sadaka an gode, Allah ya saka da alkhairi. Ai ya kamata mutum ya tunani a kwakwalwar shi, dan da yawa ana ta zagin masu gudanar da masallacin. Duk da ni ba na management na National Mosque, amma na san ana faɗin maganganu, ai ta zargi. Ai wanda suka riƙe masallacin ma kawai awa 24 akwai wuta, wannan kadai, kuma ka san ba wani sources muke da shi na generating revenue ba. Wannan kadai ya isa ka jinjinawa wanda suke gudanar da wajen, in ka san yawan wutan da wajen zai iya ci. Misali, ka bar komai ka riƙe wannan kadai. So aikin na da yawa, Allah da ya iya mana. Awa 24 a baka taba cewa kaga cewa minti 2 ba wuta ba, sai dai a daruran da bai fiye faru sau ɗaya a shekara ba. Allah ya taimake mu. Da haka ala kulli halin waɗannan duka services ne waɗanda ya kamata masallaci ta samar, amma wanda yake na wajen masallaci, wajen ibada, to babu laifi idan aka sa mutum sai ya biya wa wannan services ɗin. Wallahu alam. Mu dai kawai abin da muke tsoro, commercializing ibada ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da zai haifar da ai commercializing wajen ibada, a mai da shi kamar yadda wasu suke yi a addinansu, har da kujerun ma masu biyan kuɗi kaza, masu wanda donation ɗinsu ne ko meye tithe ɗinsu ya kai kaza da inda suke zama, wanda nasu yake kaza da inda suke zama, CEOs da kujerunsu ƙasa da su. Wannan wasa ne, wannan wasa ne, ba zai taɓa zama addini ba, ba zai taɓa zama addini ba. Ku je ku yi wannan a wurin duniya, amma wajen Allah girma a tsoron Allah ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba wani maganar riga.
Ina fatan mun fahimci wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a bayyane: rubba ash'atha akbara dhi timraini madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Ba ruwan da'irar Allah da kalar riganka ko da matsayinka ko da motarka ko da ofishinka. Da ka shigo masallaci ka zama daidai da kowa. Wannan yana cikin illan da masallatan bariki, bidi'o'in da masallatan bariki ke shigar da su a addini. Wallahi, wallahi sun fi bidi'o'in da ake zagi, ana wa'azi, ana wa'azi, ana zage-zage, ana kafa mimbari, ana la'antan masu yi. Wannan bid'an wallahi ya fi muni. Mai da masallaci wajen bayyana matsayi na duniya ba shi a addini, ba shi a addini. Kuma yana cikin ɗan kaɗan ɗin abubuwan da suka rage mana da dole mu kyautata riƙe su. Masallaci na Allah ne, na Allah ne. Ba wani wanda yake da daman ya ce zai shigo ya bayyana wata isa ta duniya a cikin masallaci, babu. Wa annal masajida lillah, lillah, babu aqdar, babu matsayi. Kuma wannan ma yana cikin sirrin ɗaukakan masallacin. Da an shigo kafaɗa da kafaɗa, ƙafa da ƙafa da kai. Wata rana, ban san ko ina faɗa, ina fatan Allah ya fi mun, ina fatan kar ya zama bayyana wani aiki ne da mutum ya yi tsakanin shi da Allah. Wani mutum bai kai sati 2 ba yanzu ko bai wuce ba, sai na gan shi a cikin masallacin nan, amma ƙafafunsa gaba ɗaya a tsatsage, ya daddare gaba ɗaya ƙafafun can ƙasan tafin ƙafansa, saboda yana gabana. To sai ina tunani, ya hatsiri ya faɗo min cewa yanzu irin waɗannan, saboda ƙazantan jikinsa da kuma yanayin ƙafafunsa, kuma yana haɗa ƙafa, yana ta ƙoƙarin irin sai ya cika sharaɗin haɗa ƙafafun nan da wani babban mutum da yake gefensa, ni ina bayansu. Sai ina ji a raina, yanzu irin waɗannan ba su ne hadisi ya ce man akala min hadhihi shajarati fala yaqrub masajidana ba? Nan da nan Allah sai ya kawar mun da wannan tunanin, na yi ta istighfari. Naga ai ba yanda ya kamata in tunani ba kenan. Yanda ya kamata in tunani shine me yasa kafafunsa suka daddare haka, me zan iya yi in magance masa wannan matsalar, ba in zarge shi saboda ƙazantansa na lalura, jikinsa na wari don ya yi tafiyan kilomita 6, 7, ba don ƙazanta ba, don ba da mota ne, ba da mashin ne, ba da air condition ne, kuma ba a ɗauke mashi ibada saboda wannan ba. Don haka shi nashi warin ba irin warin intentional wari ne da mutum zai je ya ci wani abu da gangar zai iya ya ci wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Warin jikin matalauci shi ƙanshi ne, ƙanshi ne a wajen Allah, saboda ba ya da shi ne, ba yanda zai yi ne. In da yana da AC irin naka, da yana da mota irin taka, da bai yi wannan warin ba. To saboda haka waɗannan abubuwan suna cikin ƙiman addininmu. To wallahi kar mu wasa da su. Ni dai a iyakan fahimta na, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.